Shi rayuwa akwai doka a rayuwa. Akwai balance give, akwai rayuwa akwai balance. You understand? Idan kana badawa, idan kana badawa za a baka. Idan kana rowa ba za ka samu ba. Haka abun yake. Duk mai badawa yana tare da samu. Duk mai rowa baya tare da samu. Ya kamata ka san wannan. Rayuwa is give and take a rayuwa. Duk lokacin da ka ga mutum yana yawan sadaka, yana badawa, to za ka ga alheri yana. Duk lokacin da ya shiga cikin masifa za ka ga kowa yana so ya taimake shi. Saboda me? Hannunsa yana badawa. Duk hannun da yake badawa to zai samu. Duk hannun da yake hanawa ba zai samu ba. Kuma zai samu yana da yawan abokanan gaba. Ko da kaɗan ne, ko da magana ne, ya zama na cewa kana yi magana mai kyau, kana badawa, za ka ga mutane suna son ka. Kana so mutane su so ka, ka ringa sadaka, ka ringa badawa. You understand? Sadaka ba sai ka ba da kuɗi ba shine sadaka. A'a. Magana mai kyau, ka taimaki mutum, ka ba shi shawara, shi ma ka ɗauki time ɗinka ka yi wa mutum abu, ka ba shi sadaka ne. You understand? Saboda me? Akwai wanda ma ba zai iya ba. Ka yi sharing ɗin wani idea da kake da shi, wani ilimin da kake da shi, ka ba wa mutane, shi ma sadaka ne. Akwai wani wanda yake da shi, shi amma yana ganin cewa ɓata lokaci ne yayi wani. Wani baya so ya sharing abin da yake da shi wa mutane. Saboda me? Yana so a ce shi ɗaya ne yake da shi. Baya son wani ya samu. You understand? Ka zama na cewa kana badawa. Duk lokacin da wani ya maka kyauta, kai ma ka yi ƙoƙari ka nemi wani abu. Kar ka yi tunanin cewa yana da kuɗi. Kar ka yi tunanin cewa mai kuɗi ne. Kai ma ka samu wani abu ka siya ka ba shi. Wallahi masu kuɗin nan suna son mutumin da idan sun mishi kyauta shi ma ya samu wani kyauta ya musu. Suna jin daɗi a zuciyarsu cewa an musu kyauta. Mu talakawa muna da wani tunanin cewa idan mai kuɗi ya maka talla, kai me za ka ɗauka ka ba shi? A'a, ko me ka ba shi wallahi zai ji daɗi. Saboda me? Shi yana son mutumin da ya tuna da shi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.